Ga Honorable Salisu Kosawa, kana tare da gidan talabijin na ARTV kai tsaye yanzu. Za mu so mu ji kasancewar ku ɗaya daga cikin jagorori a ƙaramar hukumar Kumbotso. Ya kuka sami sakamakon wannan zaɓe da kotun ɗaukaka ƙara ta ayyana Honorable Idris Dan Kawu da cewa shi ne halastaccen ɗan majalisa, duba da cewa tribunal da ta soke zaɓen da aka yi masa?
Eh, to alhamdulillah, alhamdulillah, babu da zamu ce da Allah shi godiya farko. Da Allah shine mai yi, kuma a lokacin da yawa bawansa babu wanda ya isa ya ce zai canja. Haka muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma dangane da abin da ya faru a jiya, kamar da kuka tambaya, daman ba mi mamakin hakan ba, domin mun tabbatar cewa Allah baya zalunci kuma ba zai bari a zalunci bawa ba. Kuma mun yi tunanin cewa daman su duk abubuwan da suke la'akari da shi abubuwa ne wanda suke so lallai sai sun nuna ta ƙarfin tuwo sun zalunci mutane, sun zalunci al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, wayanda ran zaɓe suka fito suka zaɓa abin da suke so, kuma suka ƙi zaɓar abin da ba sa so. To kawai su dama abin da suka yi believing kenan, ganin cewa zaɓe ya zo, suna da ƙuri'a bata fi 7,000 da wani abu ba, wanda shi kuma wanda Allah ya bawa nasara yana da ƙuri'a ta kai 39,000 da wani abu. Haka ba dai abin da za mu ce da Allah shi guda, tun da ita shari'a mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba. To amma ko da yaushe duk mutumin da ya mai da lamarinsa ga Allah ya san cewa Allah ba zai bari ya tabe ba. Mun yi matuƙar farin ciki da jin abin da kotu jiya ta jaddada, wanda dama al'ummar karamar hukumar Kumbotso tun daga lokacin da kotun farko ta ce ba shi ba ne, ko kuma ta ba da wasu 'yan dalilai da ta sa da ya sa take ganin cewa ba shi din ba ne, al'umma ba su tsaya ba, ba su gasa a gwiwa ba, domin kullum da yara da manya da matan aure da kowa da kowa a ba su da abin da suke illa addu'o'i ake tewa shi wannan dan taka ga ɗan majalisa, ganin cewa kowa ya sani yunkuri aka yi na a zalunce shi. To hakan kuma aka yi ta yi, aka yi ta yi, har jiya Allah ya tabbatar da wannan abu, wanda mai gaskiya ya sana kan gaskiya yake, wanda kuma yake da yunkuri na zalunci mara gaskiya kenan, ya san cewa to fa shi ma rashin gaskiyan nan ita ce ta same shi.
Honorable, ba sani ba, duba da cewa lokaci ne na demokuraɗiyya, kuma dukkanin wani shugaba fafutukarsa ita ce ya ga cewar ya samar da wani abu da ci gaba ga al'ummarsa. Akwai wani sako da kuke da shi ga wancan ɓangare da bai nasara ba, ta yadda za ku saka wannan karamar hukuma ta Kumbotso gaba, ta yadda za a samar da ci gaba da ake
Eto ai, eto alhamdulillah, ai babban sako guda ɗaya ne, ko kuma in ce da yawa saƙon nan, amma sako na farko, al'umma sun gaji ne da abin da ake musu a karamar hukumar Kumbotso. Sun gaji da irin mulkin da ake musu. An zo ana mulki na farko ba kama da yancin ma da zaka fito ka ce wani abu. Na biyu kuma an zo ana mulkar ka, amma abubuwan alkhairi ne da zaka gani na more rayuwa wanda ake kira cewa kamar irin roman demokaradiyya.
Constituency project da ake ji.
Eh, na roman demokaradiyya da ake fara, kamar yadda kake magana akan magana constituency project. To za a zo ne a shekarar 4, sai shekarar zaɓe ta to, sai mu ga an zo an ɗan waru wasu tituna ana yi, wanda kuma muna gani wasu abubuwan ana yi a ƙananan hukumomi daban-daban. Har wata kalma da Bahaushe yake cewa wai ya me ake cewa ne, wai ga me ake cewa miya a gidan wasu ko menene, sai dai ka ga
Wai mu gani a ƙasa, wai in ji kare ce ana biki.
Yawwa, sai ka ga karamar hukuma kaza, alhaji dan majalisa ya yi empowerment, dan majalisa ya kawo aiki, dan majalisa ya tallafa ɓangaren karatu, dan abubuwa da yawa. Amma mu sai dai kawai a ce sai dai mu ji a makota ana yi, wanda kuma kowa ya sani wannan mutum wajen shekara at least wajen 12 kenan, wanda a cikin wannan kwanaki 100 da ɗan Kawu a majalisa a ƙaramar hukumar Kumbotso, kai daga jin yadda 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso suka fito suna yaban ɗan Kawu, suna so kotu ta yi adalci a kansa, kai ka san kwana 100 nan tasa idan ba ta fi wata shekara 12 ba, to ina ji kaɗan ne bawo. Muna kyautata zato shi ga shi ɗan Kawu. Na farko ɗan siyasa ne wanda yake cikin al'umma kuma yake zama a cikin al'umma, kuma muna da kyakkyawan zato, ba ma sa ran cewa dan ya samu dama zai canja daga yadda muka san shi, domin ɗan Kawu tsohon ɗan siyasa ne wanda an taho da shi tun daga mataki da ya supervisory council a ƙaramar hukumar Kumbotso. Tun a nan ma al'umma sun ga abubuwan da ya na gudunmuwa na tallafawa. Hakan ne ya sa ma da aka yi yunkuri aka ce shi ne ɗan takara, kowa ya amsa, kowa ya ce eh, sun yarda cewa za a yi wannan. Da haka kamar yadda ka tambaya, al'umma karamar hukumar Kumbotso Shaida ne su, domin sun ga irin gashin kuma da aka yi mana, sun ga irin mulki da aka yi mana, yadda ka san mulkin mallaka, kai ka ce soja ne mai, kai ka ce soja ne ke mulki a Kumbotso, saboda gaba ɗaya rayuwa ake yi ta ba yanci. In ma za a yi ma ba a taimake ka, sai an zo tarar an ma gori. Ita kuma siyasar nan ba yar gori ba ce. Duk mutumin da ya fito ran zaɓe ya tsaya kai da kwarkwata ya dangwala ma ƙuri'a, to in ma da wanda zai ma gori, wannan shi ya kamata ya ma gori. Haka a wannan gaba muna godiya ƙwarai da gaske ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda jiya kusan kwana aka yi a wasu guraren ana biki, ana fati, wasu guraren an yi yanka, wani guraren an sha lemo, an yi kiɗa, domin wannan abu da ya dawo mana ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Haka muna godiya ga al'umma wayanda suka fito, wanda zan ce suka ƙara fitowa, domin a lokacin da aka ce daman shi ya ci zaɓe ma an fito an yi irin wannan. To sai ta jiya kuma tafi waccan ma, domin jiya an tsoratar da mutane, sai kuma Allah ya nuna Allahnsa, sai ya tabbatar da nasara ta tafi inda take gidan nasara. Haka muna godiya ga dukkanin al'umma kafatani na ƙaramar hukumar Kumbotso waɗanda suka fito suka nuna murna wa kan wannan nasara da aka samu. Su kuma waɗanda suke jam'iyyar adawa, abin da muke gaya musu, mu ƙaramar hukumar Kumbotso ita ce a gaban mu. Duk mutumin da yake ganin cewa ya yarda cewa Kumbotson ta ci gaba, ko a yau mu ba mu da matsala, ya shigo cikin mu, ya zo ya ba da gudunmuwar da zai bayar. In dai gudunmuwar ta da za ta sa a ci gaba ne a ƙaramar hukumar Kumbotso, a shirye muke da kowane ne ya zo mu tafiya. Amma ba irin wancan mulkin da aka yi a baya, a yanzu ya riga ya wuce a Kumbotso. Yan Kumbotso sun sami yanci, yan Kumbotso sun samu nasara, yan Kumbotso yanzu sun wuce wani mulki na girman kai ko na tisguna wa mutum. Babu wannan tsarin mulki ake yanzu, mun mutane ne suka karɓi mulki yanzu.
To kamar marasa
al'umma kuma suke so al'umma su ci gaba ƙaramar hukumar Kumbotso.
To a ƙarshe, honorable, me albishir ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso duba da irin wannan nasara da aka samu, duk da cewa baya kamar kana
yana ta ƙorafi ba?
Albishir ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, in Allah ya yarda, yadda aka yi ta addu'o'i zaɓe karatu aka yi lafiya gama lafiya, aka yi addu'o'i kuma wannan abu da ya faru a jiya, al'umma su ci gaba da addu'a. Shi mai girma dan majalisa Honorable Idris an kawo, wallahi a tun yanzu akwai unguwanni da mazaɓu waɗanda tintini ya riga ya binciki mai ke damun su, kuma albarkacin manzon Allah ba ma tunanin za a jima bai kawo wani abin alkhairi wa yannan mazaɓu ban Allah ya.
To masha Allah. To muna godiya, honorable.
To muna godiya ƙwarai.
To madalla.
To na gode ƙwarai.
To madalla. Sale, kamar yadda na shaida maka, shi Honorable Salisu Kusawa shine senior special assistant, bar mai taimaka gwamna na musamman akan kafafen sada zumunta na zamani.
babban mataimaki
Ka san su biyu ne, Hassan da Usainin gwamna ake ce musu. Akwai Salisu Yaya Hotoro, akwai kuma Salisu Kusawa. To su biyan dukkanin su SSA ne, wanda SSA 2, duka su ne ɓangaren sada zumunta. Shi kuma jagora uban tafiya Honorable Sanusi Bature, shi kuma shine kasan kakaki, sakataren yaɗa labarai. Su kuma suke rufa masa baya. To Sale, ka ji yadda ta kasance a wannan, ina ga ai mun cinye lokacin.
Lokacin yayi nasu.
Abun ba wahala, Sale.
Na so a ce mun taɓo shugaban
mun jam'iyya, to ai sai mu sashi amala. Ran Litinin Allah ya kara mana da lafiya, sai imanin ɗauraya dungurungum zai yi.
Duka kujerun zai magana.
To amma sai mu sa amala, kar mu je mu cinye lokacin.
Allah ya kai mu.
Masu kallo da saurari, Allah ya nuna mana ranar Litinin da rai da lafiya.